بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
الفصل الخامس عشر.
Fasali na 15.
تكثير الطعام ببركته ودعائه.
Yana daga mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yawaita abinci da sababin albarkan manzon Allah, da yawan abinci da sababin addu'ar manzon Allah.
نعم. قال حدثنا القاضي الشهيد أبو علي رحمه الله قال حدثنا العذري قال حدثنا الرازي قال حدثنا الجلودي قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا مسلم بن حجاج قال نعم.
Muslim kenan. Jami'u sahihi.
قال حدثنا سلمة بن شبيب قال حدثنا الحسن بن أعين قال حدثنا معقل عن أبي الزبير عن جابر أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم يستطعمه.
An rawaito daga Sayyidina Jabiru dan Abdullahi ya ce wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman Annabi ya ciyar da shi abinci.
نعم. فأطعمه شطر وسط شعير.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ciyar da shi rabin wasaƙi na sha'ir.
نعم. فما زال يأكل منه.
Wa imra'atuhu wa dhayfuhu hatta kalahu. Wannan mutum da Annabi ya bashi rabin wasaƙi na sha'ir ya tafi da shi, bai gushe ba wannan rabin wasaƙin shi yake ci da iyalinsa da baƙi in sun zo.
نعم.
Haka ya zauna titir sai da ya shekara 2.
نعم.
Kawai ran nan ya ce da mata a auna a gani kwano nawa ne da Allah.
نعم.
Saura ne ya rage.
Na'am.
Daga ran da ya auna, daga nan kuma albarkar ta ƙare.
نعم.
Wato an nuna masa wato girman mu'ujiza da Allah ya ba manzon Allah.
Na'am.
Albarkar Annabi sallama ya ɗauka ya ce masa to gashi. Wato asalin hadisi ne. Hadisi ne wanda wannan bawan Allah zuwa yayi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa aure. Sai manzon sallama ya ce to ya je ya nemo auren kuma duk ɗawainiyar a kansa.
صلى الله عليه
So da haka manzon Allah ya masa auren.
نعم.
Da aka ɗaura aure, amarya ta tare, ya ce ya Rasulullahi saura abinci. A ba mutum a mace kuma babu abinci? To abinci nake buƙata ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce to ga rabin wasaki abin da ake da shi ka je ku ci. To shikenan da ya je ya ajiye a gida, kullum sai ya je a ɗiba sai ya yi abinci da shi. Kullum a ɗiba sai ya yi abinci da shi, har sai da aka shekara 2 da rabi.
نعم.
Wannan abincin da manzon Allah ya bayar suna ci, in an yi bako a ciki ake ci.
نعم.
To da ya auna sai abincin ya ƙare.
نعم.
Shi na aunawa iya awon da ya yi sai ya rage na iya ragowar abincin ne aka cikin shi kenan abinci ya ƙare.
نعم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Kuma abin mamaki, sanda manzo sallama ya tura da ya zo neman auren ya ce a bashi abinci, Annabi bashi da abincin. Aikawa yayi ya ce a je ga dir'un wato garkuwarsa ta yaƙi, sai ya bayar ya ce a je a karɓo rabin wasaƙi a bashi a matsayin bashi, ya ba da jinginan wannan dir'un nasa. Aka karɓo ya ce da wannan to in ba kai ce kake buƙatar ka. Ba dan kansa ya ci bashin ba, ya kuma ba da jingina ya karɓa abu.
صلى الله عليه
Sau da shekara 2 yana mura da Annabi ya samu sai ya biya, sai da aka shekara 2 da rabi yana cin wannan abincin.
نعم. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره.
Ya Rasulullahi to abinci ya kare, wallahi sai yau ya kare, shekara 2 da rabi kenan.
نعم.
Me ya faru? Ya ce ai aunawa muka yi. Ran nan nace ta auna, sai aka duba sai a ga abincin yadda ka bayar nan dai rabin wasaƙin nan da aka auna shi kenan. To kuma muna ɗiba muna ɗiba sai ya kare.
فقال
Baraka ji. Sai Annabi ya ce da shi
لو لم تكله لأكلتم منه ولقام بكم.
Da ba dan ka auna ba, da za ka yi ta ci ba zai ƙare ba, zai wanzu matuƙar wanzuwa ko a duniya.
صلى الله عليه وسلم.
Ba dan ka auna ba, to da abincin zai ɗore matuƙar ɗorewarka a rayuwa.
نعم.
Sallallahu alaihi wasallam.
ومن ذلك حديث أبي طلحة رضي الله عنه.
Yana daga irin wannan mu'jizar manzon Allah hadisin nan na Abu Talhat al-Ansari, Allah ya kare yadda gare shi.
وإطعامه صلى الله عليه وسلم 80 أو 70 رجلا من أقراص من شعير جاء أنس رضي الله عنه تحت يده.
Ja'a biha Anas. Ibdihi ay ibdihi.
نعم.
Shi kuma Abu Talhat al-Ansari, Allah ya kare yadda gare shi, ya samo ya ga manzon Allah sallama muryarsa ta yi ƙasa, sai ya je wajen matarsa yake gaya mata manzo Allah sallama da alama yunwa yake ji, me muke da shi a gidan nan? Sai da ce ai bai wuce yar gurasa ko waina da bai wuce mutum ɗaya ya ci ba. Sai ce to kawo nan, ta annabi ce. Sai ya ɗauka, bai ma kawo ba, sai ba Anas hadimin annabi. Shi kuma Anas za ka bashi gurasar dan a ɗan ɓoye, sai ya ɓoye ta a haka a ƙarƙashin hannunsa ya sa ta. Kaga ai ya nuna ƙarancin abin, sai ya sa ta a ƙarƙashin hannunsa, sai ta wajen manzo Allah ya ce ya Rasulullah, Abu Talha ne ya ce a kawo maka.
نعم.
Ana kawo ta, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ɗauko tire ko fefe, aka ɗauko aka ajiye, ce to a yayyaga, a yayyaga, a yayyaga, a jefa.
فأمر بها ففتت.
Annabi ya ce a kawo a yayyaga, a yayyaga ta, aka yi gunduwa gunduwa da wannan waina ko gurasa.
وقال ما شاء الله أن يقول.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa abin da Allah ya so ya faɗa, yayi addu'a ko ya tofa abin da zai tofa a jikinta, shikenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ajiye, sai ce to bismillah.
نعم.
Mutum 80 ne suka ci wannan gurasa ta hammata.
نعم.
A wata ruwa ya ce mutum 70 suka ci wannan gurasar da aka kawo manzon Allah ta mutum ɗaya. Kaga taksiru da'ami bi barakatihi, yawan abinci da sababin albarkan manzon Allah.
نعم. وحديث جابر.
Haka nan akwai hadisin sayyidina Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi shi ma.
في دعامه صلى الله عليه وسلم يوم الخندق 1000 رجل.
Lokacin da manzo Allah sallama ya ci da mutum 1000 a ranar yaƙin Handaku, ran da akwai gwalalo.
Na'am.
Shi Handaku yana nan fa a garin Madina, inda ake cewa Saba'u Masajid.
نعم.
Saba'u Masajid nan da ake, to nan gurin, bayan gurin nan ne Saba'u Masajid, nan ne inda wato Handaku ɗin aka yi Handaku ɗin. Wasu ma suka ce daga inda masallatan suke, wannan masallatai guda shida da ake magana, to ake cewa Saba'u Masajid, to wannan gurin nan ne inda manzo Allah ya wannan haƙar ganuwa. Za ga yanzu an yi masallaci a gurin, kuma alamun masallatan yana nan, amma dai gwalalan da haƙar da aka yi ita ce ba ta nan. To wannan nan ne aka yi handakon, nan ne wannan dutsen ya datse guri, manzo Allah ya zo ya fasa shi har aka hango katangon Kisra da Sham. Nan ne inda aka yi wannan handakon da ake magana.
Na'am.
Sanda aka zo za a yi wato ainihin kwaf ɗaya da musanan Madina.
نعم. من ساع شعير وإناق.
A lokacin sayyidina Jabirul Ansari ya zo wajen Annabi sallama ya ga abinci, Annabi sallama wa shadda min sagabin asha'uhu wa dawa tahta al-hijarati kashhan mutraf al-ajl. Manzo Allah ya daga wannan dundurusun zai buga, ba sai ya ga dutse nan a cikin annabi nan da dutse ya sa mayani ya daure ba, ya tabbatar annabi yunwa yake ci. Wai annabi dan kai a wannan raunin da ake ciki, ana cikin yunwa, shi mai kun a nuna da yunwar sai ya ɗauko dutse, ba dai so ake ji nauyi a cikin ba, to sai ya sa wa cikin dutse.
نعم.
Sai ya mayar ya daure.
عليه وسلم.
Sai jina Rasulullahi ya ɗaure cikinsa saboda yunwa. To a lokacin Jabir da manzo Allah ya ɗaga dundurusun sai ya ga dutsen, sai ya zame ya tafi gidansa. Yake cewa akwai abinci ne? Tace akwai abincin da bai fi yaran nan guda biyu na su ci ba. Kaga abincin da yara ƙanana za su ci, ai ko babban ya ci ba zai koshi ba, zai ishe shi ba. Sai ce da faɗiya ne. Ana dafawa, sai turo ya ce a gaya manzo Allah sallama ya dafa abinci, amma annabi ya zaro jiki shi kadai ya zo ya ci wannan abincin, abincin ba shi da yawa. To dan aiken da ya gaya annabi, sai annabi ya ce ka je ka gaya musu kar a sauke tukunyar sai na zo.
وإناق.
Da dan wata akuya, irin kanosasshiyar akuya haka. Jabiru ce to ai ga wannan akuyar a hada da ita ai abincin. Sai aka hada aka dafa abincin.
وقال جابر.
Sai jina Jabir ya ce
فأقسم بالله لا آكل حتى تركوا لأكلوا
la'akalu hatta tarakuhu wa narafu. Manzo sallama yana zuwa gidan sayyidina Jabir, ana faɗa manzo Allah sai ya tura dan aka ce aje ai sauri a ce kar a sauke tukunya ga nan.
Sai manzo Allah ya ajiye dundurusunsa, sai ce a yi shela jama'a, kowa ya zo, Jabiru ya yi abinci.
نعم.
Shi ne ya ce alfa rajulin, mutum dubu dubu, ba fa ƙaramin mutane ba ne. Akwai masallacin juma'a da ake taruwa mutum 1000 ba sa taruwa, amma za ga kunzumin jama'a. To a wannan lokacin mutum 1000 aka lissafa wanda suka haɗu a wannan guri ana handaku. Manzo Allah ce ku taho, Jabiru yayi abinci. Shine sai aka taho. Da aka to, manzo Allah yana shiga gidan Jabiru ya ɗora hannu akan tukunyar yayi tofi, sai ce to ai ta ɗiba ana fita da shi. Shine aka dinga ɗiba ana fita da abincin, aka dinga ɗiba ana fita da abinci.
Wa inna burmatana
Jabiru ya ce, na rantse muku da Allah, na rantse muku da Allah, la akalu, sai da duk wanda yake handaku ya ci abincin.
Na'am.
Wa nahar wa hatta tarakuhu, sai da suka ban mana tukunyar tana nan tana zaɓaɓɓaka da abinci.
وانحرفوا
Wa naharafu, kuma suka wato ainihin juya.
Na'am.
Tsohuwa ya ci abincin ya tashi ya tafi.
وإن برمتنا لتغطو كما هي.
Sai wannan tukunyar da abincin da take ciki yana nan yana zaɓaɓɓaka kamar yanzu aka sauke tukunyar.
نعم. وإن عجيننا ليخبز.
Kullum da muke kwaɓa gurasar da shi na wannan sha'ir ɗin kumbura yake. Ka san in aka wato ainihin kwaɓa kullun, barin sa ake taso. In ya taso ya dinga yaga ana manna gurasa ko ana yi yana karewa har a zo ƙarshe. Yace to mu san da annabi ya zo yayi addu'a, sai kullun ya dinga kumbura, ana yaga ana mannawa yana ƙara tasowa, har sai da mutum 1000 suka ƙoshi, kullun yana nan a cike dam, ko kwantawa bai ba.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بصق في العجين.
A lokacin ne manzo Allah yayi tofi a cikin wannan kullun sha'ir din da wannan tukunyar tamu, wa baraka, har ya ce Allah ya albarka a cikin wannan tukunya. Abinda Jabiru ya faɗa kenan. Shikenan ko sai mutum 1000 suka ci. Fa min basqatin ko bisai fada ajinuhu, wa min majjatin fir rabdi jasha ma'inuhu. Ko an manta Alfazazi? Shi Alfazazi ya kai fa min basqatin, ya ce tofi annabi yayi bisa'i a cikin kwano abinci da bai kai kwano ɗaya ba, fada ajinuhu, sai kullun ya dinga kumbura, sai da mutum 1000 suka ci. Wa min majjatin, tofi yayi fir rabdi jasha ma'inuhu, a gefen rijiya ta jiya da muka faɗa, sai ga ruwan ya taso har sama. Shi kadai Allah yake irin wannan baiwa.
رواه عن جابر.
Wannan hadisin sayyidina Jabiru ya arrawaita, wato Sa'id bin Mina'a, Sa'id dan Mina'a shine ya rawaici wannan hadisin a gurin sayyidina Jabiru.
وأيمن.
Da Ayman. Wato ita Mina'a din ita ce farkon matar da ta fara yin kiɗa a cikin waƙe na mai ban manzon Allah.
نعم.
Hassan bin Sabitin yana rera waƙensa, Ka'ab yana yi, ba wani abu na kiɗa. Ita Mina ita ce farkon mizmari da ta fara sa kayan kiɗa har aka yi ba annabi da shi tun a wancan lokacin.
نعم.
Wa Ayman, da kuma Ayman. Wato wannan duk mutumin da ya yi sabon aure, an ce kafin a ɗora tukunya a gidansa, ranar farko idan aka shiga ya ɗauki kofi ko wani abu ya yi addu'a a tukun yadda za a yi abinci a gidan, ya yi tawassuli: Allah, albarkar da annabi ya nema a gidan Jabiru, Allah ka sanya ta a cikin tukunyar gidana.
نعم. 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 نعم.
Ya tofa, ya zuba ruwa ko shayi ne a dafa masa kafin a fara girka komai, da wannan ruwan tofin tawassulin za a yi. In Allah yadda sai dai ganin da maka kayo take away a gidanka, amma ba dai a sauke tukunya ba. Allah ba zai sauke ma tukunyar gidanka ba. Domin shi na Jabiru ya dinga cin abincin, aka dinga ɗiba ana ba makota, aka dinga ɗiba ana amfani da shi, sai da aka yi mutata sannan aka ɓarar da wannan ƙullun, shine a ƙarshen albarkar ta tsaya. Amma tun daga wannan handakuɗin aka dinga cin wannan har lokacin da aka yi wato mutata. So da kai ranar farko kafin a fara dafa wani abu, ya zama da wannan za a fara maka. To kaga ku albarka a gidanka, sai dai ganin damarka a yi take away.
نعم. وعن ثابت مثله.
An karɓo daga Sabit al-Bunani misalin irin wannan hadisin.
عن رجل من الأنصار وامرأته ولم يسمهما.
An karɓo daga wani mutum daga cikin mutanen Madina tare da matarsa wanda ba ambaci sunansu ba.
قال وجيء بمثل الكف.
Ya ce, Shi wannan mutum ya zo wa annabi da cikin tafin hannu.
Cikin tafin hannu.
فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يبسطها في الإناء ويقول ما شاء الله.
Ko kuma wato fulawa ko sha'ir, sai ya ɗebo a tafin hannunsa shi kadai abin da ya mallaka, sai ya to da shi wajen Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Yana zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ga abin da na mallaka. Sai manzo Allah ya karɓa, sai ya zuba shi a jikin wata ƙwarya. Yana jujjuya wannan kullun a jikin ƙwarya. Wa yaqulu ma sha Allah, annabi yana faɗan abin da yake so Allah ya nuface shi ya faɗa.
نعم. فأكل منه من في البيت والحجرة والدار.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace wannan kullun da na kawo annabi cikin tafin hannu, da annabi ya gama sa hannu yayi addu'a da albarka a cikin sa, kawai sai annabi ya ce to aje a rarraba mutane. Shikenan sai aka dinga ɗiba ana yin aka yi abinci da shi. Duk mutumin da ke gidan sai da ya ci. Duk maƙotan gidan sai da suka ci. Duk wanda yake farfajiyar gurin sai da ya ci wannan abincin.
وكان ذلك قد امتلأ ممن قدم معه صلى الله عليه وسلم لذلك.
Wannan fa abincin da ya kawo, annabi ne da jama'a da tawaga aka zo za a wuce, aka biya ta gidansa, sai ce ba shi da komai sai wannan. Sai annabi ce kawo, sai zuwa cikin ƙwarya ya lailaya ya lailaya, sai ce to a raba.
نعم.
Shikenan ya ce duk wanda suke tare sai da suka ci.
وبقي بعد ما شبعوا مثل ما كان في الإناء.
Yadda wannan curin kullun abin da manzo Allah ya lailaya shi din yake, kamar a ce yanzu fara ce haka a lailaya ta, yadda manzon Allah ya lailaya ta nan ya juya ta tana nan a cikin ƙwaryar. Duk wanda suke cikin gidan da iyalin da jama'ar annabi sai da kowa ya ƙoshi, kuma wannan kullun yana nan kamar ba a gutsure shi ba.
نعم. وحديث أبي أيوب رضي الله عنه.
Haka nan hadisin sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kare yadda gare shi, na sa na albarkar abinci daga hannun manzon Allah.
أنه صنع لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولأبي بكر من الطعام زهاء ما يكفيهما.
Abu Ayyub al-Ansari shine wanda sanda ya je Madina, idan manzo Allah sallallahu alaihi aka waye gari sahabbai babu abinci, ana cikin wani hali, yakan ce a je gidan Abu Ayyub al-Ansari.
نعم.
Shi kuma in aka zo sai ya kama akuya sai ya yanka manzon Allah. To Annabi sallama yana son naman karfatar akuya, yana son naman karfatar akuya. Shine wata rana an yi roman akuya, an yi karfata, sai manzo Allah aka zauna za a ci, sai manzo Allah ya ce to watsu kai zauna Anas a bakin kwatanniya akuyar gaba ɗaya, ya ce zauna a bakin kwatanniyar. Sai aka yi da'ira anan, sai manzo Allah ya ce Anas miƙo min karfata. Sai Anas ya miƙo karfata, sai manzo Allah ya yaga, sai ya ajiye, sahabbai suka yaga aka ci. Sai ya ƙara cewa miƙo min karfata Anas, sai ya ƙara miƙo karfatar, sai manzo Allah ya yaga, sai ya ajiye, sahabbai aka sa hannu aka ci. Wajen mutum 70 aka ci. Sai manzo Allah ya ƙara cewa Anas miƙo min karfatan nan. Sai ya ce kash, sai ya ce a ya Rasulullahi, ka manta akuya karfata bi gare ta? Sai manzo Allah ya ce kash Anas, ai da ka bari da an dinga cin karfata sai sanda aka gama.
صلى الله عليه وسلم.
Ya Rasulullahi, ka manta akuya karfata bi gare ta? Ya ce kash, ai da ka bari da ka ga yanda za a dinga ɗauko karfata ana ci. To shi Abu Ayyub al-Ansari ya taɓa dafa abinci da manzo Allah da sai na Abubakar sun je gidansa su biyu, sai ya ce bari a ɗan yi musu abinci iya wanda zai ishi mutum biyu.
نعم.
Ka gare yanzu ka ce kamar gwangwani ɗaya da rabi ko gwangwani biyu ba ko? Sai a ce kamar gwangwani biyu haka, in dai ba irin su Alhaji Rabilu ba, wata ke so gwangwani biyu sai su cinye, amma irin mu gwangwani ɗaya an yi mana yawa.
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ana gama abincin da ya kawo shi a kwano, abincin da mutum biyu za su ci. Kaga in yanzu ya ba a ce a faranti aka yi abincin ba.
نعم.
Irin farantin zamani da ake, an sa cokali ɗaya nan cokali ɗaya na faranti, ku ci ku sha ruwa.
Na'am.
To irin wannan abincin aka yi. Ana aiko ana ajiye manzo Allah da ya gani daga shi sai Abubakar, sai ya ce
نعم. ادع 30 من أشراف الأنصار.
Abu Ayyuba, to ga aiki zan baka.
نعم.
Je ka duk wanda ka san ya isa a mutan Madina, ka kira mu mutum 30.
نعم.
Saboda su a lokacin annabi ya ce musu ansaru i'tibaru ma sai yakunu.
نعم.
Saboda a lokacin ma ba su musulunta ba, amma manya ne suna jin kansu. Sai wanzu Allah ce to a je a kirawo irin waɗannan mutanen. Sai ya ba su suna ansaru, saboda ya san in sun zo ba fa za su fita ba sai sun yi imani.
صلى الله عليه
Sai ce a je a kirawo su. Abincin mutum biyu ce a kira mun mutum 30 daga ƙasaitaccen Mutanen Madina, Ansaru.
فدعاهم.
Abu Ayyuba sai ya fita ya je kira manya-manyan mutane irinsa, mawadata wanda suke maɗaukaka.
نعم. فأكلوا حتى تركوا.
Abincin nan nan manzo Allah da sai na Abubakar, manzo Allah ce to ai sai mu ci, bismillah, Abu Ayyuba ne mana abinci. Suka zauna su 32 har annabi da su, aka ci tab, kowa ya ƙoshi mashafar turare. Suka tashi.
نعم. ثم قال.
Sai annabi ya ce da Abu Ayyuba, da wayannan 30 din suka ci ƙoshi, an ga an ci an ƙoshi, abincin mutum biyu yana nan. Sai annabi ya ce da Abu Ayyuba,
ادع 60.
Ayyuba, je ka kirawo mun mutum 60 irin su.
صلى الله عليه وسلم.
Sai ya je ƙara kira mutum 60 a kwanan da mutum biyu za su ci, faranti ɗaya kai da abokinka.
فكان مثل ذلك.
Kuma suka zo suka ci su 60 ɗin nan, 60 ga 30 nawa? 90 kenan. Suka zo suka ci mashafar turare, abincin yana nan yadda aka ajiye shi.
ثم قال.
Da mutum 60 suka ci, sai manzo sallama ya ce da Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub, je ka kuma ka nemo 70 irin su, 160.
ادع 70.
Ya ce je ka nemo mutum 60, 70 su kuma a zo su ma su ci.
فأكلوا حتى تركوا.
Su ma mutum 60 suka zo suka a kafa akan wannan kwanan na mutum biyu, suka ci suka ƙoshi, hatta tara kuwa, har suka bar abincin.
نعم. وما خرج منهم أحد حتى أسلم وبايع.
Wannan da suka ga wannan mu'ujizar, sai kowa ya tsaya ya yi tsam, ya ga ba mafita banda ya miƙa wuya. Wannan abin ya fi ƙarfin hankalinsa da tunaninsa. Ba su bar gidan Abu Ayyub al-Ansari sai da suka musulunta. Mutum 160 ɗin nan da annabi ya kirawo, sai yasa ya ce masa ansaru. Shikenan ko sai kowa bayan manzo Allah. Magana ta ƙare, rigima ta ƙare. Ai wannan abin da kai ba ɗan adam ba.
نعم. قال أبو أيوب.
Abu Ayyuba ya ce,
فأكل من طعام 180 رجلا.
Da mutum 60 ɗin nan na ƙarshe, 70 suka fita suka musulunta ba izini, sai na je na kira mutum 20. A fahimta, ba izini. Yana kira mutum 20 aka ci, ana ci sai suka cinye abincin saboda babu izini. Wancan kwa da izini ne annabi ya ce ya kirawo mutum 30, a kirawo 60, a kirawo 70, da izini ne abincin yana nan. Da suka fita sai ya kira mutum 20 ba da izini ba, sai suka zo sai suka cinye abincin. Duk da haka abincin ai yayi albarka. Abincin mutum biyu mutum 20 sun cinye, kai ka san a nan din ma da albarka. Shine sai ce sai da mutum 180 suka ci wannan abincin na mutum biyu. Yawaitar abinci da albarkan manzon Allah.
وعن سمرة بن جندب.
Allah ya ƙara mana san annabi.
Amin.
An karɓo daga Samuratu dan Jundabin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أتي النبي صلى الله عليه وسلم بقصعة فيها لحم.
An zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama da akushi, a cikinsa akwai nama.
فتعاقبوها.
Min gudwatin hatta layl. Da kawo akushin, sai manzo Allah ce a kawo, kafin aka kawo sai ya riƙe da hannunsa. Wannan ɗin gode wanda ya kawo, Allah ya albarka, addu'ar manya. Yayi addu'a, yayi tofi a ciki, sai ya to bismillah zuwa ci. Da aka ajiye wannan akushin, in ka taɓa ganin akushi, kamar ka ce langattuwo, langattuwo ta da da ake wa mutane abinci a ciki mazaje, ko ka ce yanzu food plus wanda ake zubo abinci a ciki na zamani, food plus wanda ake zuba abinci na zamani, irin sa aka annabi da nama, sai annabi ya aye tofi a ciki sai ya ajiye. Da ya ajiye sai ya ce to bismillah. Da ya sa hannu ya taba sai ya ce bismillah. Shikenan duk wanda ya zo a lokacin sai da suka ci abincin, aka wuni ana cin wannan abincin a kwano guda, a wato ainihin akushi ɗaya, har yamma sai da almuru ta yi. Abincin bai ƙare ba, duk wanda ya zo sai ya ci ya ƙoshi ya tashi.
نعم. يقوم قوم ويقعد آخرون.
In waɗannan gungun mutane suka zo suka ci sai su tashi, sai wasu ayarin su ma su zo sai su ce "Kai ana walima a gidan manzo Allah." Shikenan ya mutum ya to nama ne kai ana wanke hannu ci za kai ka ci iya cin ka ka tashi. Haka aka yi har sai da rana ta faɗi a akushi kwano ɗaya a gidan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
ومن ذلك حديث عبد الرحمن بن أبي رضي الله عنه.
Yana daga irin wannan hadisin nan na Abdurrahman dan Abi Bakarin, wato dan Sayyidina Abubakar.
Na'am.
Allah ya kare da gare shi.
كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 130.
Ya kasa ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama mu 130.
وذكر في الحديث
Sai ya ambata a cikin hadisin
أنه عجن صاع من طعام.
An yi kulli da sa'a ɗaya na abinci.
وصنعت شاة.
Fashuwiya sawa da baɗaniha, sai aka yanka ‘yar akuya. In an ce ‘yar akuya, ‘yar ƙararrama kenan. ‘Yan matumburar akuya aka yanka, za a yi roman gurasa da ita ko waina. Sai aka kawo kayan cikin nata, aka ƙwaƙulo kayan cikin gaba ɗaya, aka gyara, aka dafa.
قال وأيم الله ما من 130 إلا وقد حز له حزة
Ya ce min sawadi badaniha. Ya ce wallahi mu 130 ɗin nan gaba ɗayan mu ba wanda bai ci naman kayan cikin wannan akuyar ba. Mu 130.
ثم جعل منها قصعتين.
Da aka ci, kowa ya ci naman cikin, wai naman cikin ne fa aka raba aka riƙa ci, sai da mutum 130 suka ci. Akuya fa guda ne, ba saniya ba. Ko sa ne za ka yanka mutum 130 sa ƙoshi. To tsayar akuya ma tumbura aka yanka, iya kayan cikin aka kwakulo aka gyara, da aka ajiye sai da mutum 130 suka ce ishe su. Sannan da aka yi naman sai aka raba shi gida biyu.
نعم.
Fa akalna ajma'una. Yace wallahi mu 130 din muka ci naman akuyan nan kaf ɗin mu.
نعم.
Wa fadala fil qasataini, ya ce abin da ya rage a cikin ƙwaryar na naman akuyar,
فحملته على البعير.
Sai da na kasa ɗauka, sai da aka kawo raƙumi aka ɗora masa nama.
سبحان الله.
Akuya, naman akuya sai da aka ɗora shi akan raƙumi saboda nauyin da yawa. Wannan sayyidina Abdurrahmani dan Abi Bakar ni Siddiqi shi yake faɗa, suna tare da Annabi aka yi wannan abu. Yawaitar abinci da albarkar manzan Allah.
ومن ذلك حديث عبد الرحمن بن أبي
Yana daga irin wannan mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisin nan na Abdurrahman dan Abi Amrat al-Ansari.
عن أبيه.
Shi kuma daga babansa, min riwayatul abna'i anil aba'i.
ومثله لسلمة بن الأكوع.
Misalin wannan hadisin ma ya tabbata daga Salamatu dan Akwai, Allah ya kare yadda gare shi.
وأبي هريرة.
Kuma kama sayyidina Abu Huraira ya rawaita.
وعمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare yadda gare shi, ya rawaita shi ma.
وذكروا مخمصة
Asabatin nasa ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi ba'd magazi. Ana tafiya yaƙi tare da manzon Allah, sai na Umar da Abu Huraira da sayyidina Al-Salmatu bin al-Akwai suke ba da labari tafiyar da aka yi, yunwa ta cimma sahabban Annabi da manzon Allah, ana fagen yaƙi. Me ya faru?
فدعا ببقية الأزود.
Azwaji, sai manzo sallama ko azwidi da manzo sallama sai ce to ayi shela, duk wanda yake da wani abu na abinci a cikin wannan ayarin ya kawo. Duk wanda yake da wani abu ko kaka ya kawo.
فجاء الرجل بالحثية
Min at-ta'ami wa fawqa zalika, wani abin da ya rage masa dabino ne, iya abin da ya mallaka bai fi cikin tafin hannunsa ba, sai ya kawo sai ya ajiye. Wani sha'ir ne bai wuce cikin tafin hannu ba, sai ya kawo sai ya ajiye. Wani himmas ne bai wuce cikin tafin hannunsa ba, sai ya kawo. Wani kwano, wani rabin kwano, wani ma bai da komai.
وأعلاهم الذي أتى بالساع من التمر.
Mafi girman wanda ya kawo abu a cikinsu, wanda ya kawo kimanin kwano guda na dabino, shine ƙarshen mawadaci a wanda suke da abinci.
فجمعه على نطع.
Sai manzo sallama ya ce to a tara shi akan kilabu. An san kilabu?
نعم.
Fatar saniya in aka canya ta irin ta bushe, to kirgin, to da wannan ake yin sanka ai ta ruwa. To kuma shi ake kira kilabu, ana zuba hatsi a ciki kuma hatsin baya lalacewa. Ma'ajiya ce wadda ake yin ta hatsi a cikin sa. Sai wanzu Allah sai sa aka shimfiɗa wannan niɗa ɗin, wannan fatar kirgin, sai ce a shimfiɗa ta, aka shimfiɗa ta, aka tara abincin akai.
نعم.
قال سلمة.
Salamatu ya ce
فحذرته.
Faharaztuhu karadatul anzi, ya ce iya abin da muka tara mu wannan ayarin gaba ɗayan mu bai wuce a ce akuya ta durƙusa a kwance ba. Ba fa akuya a tsaye ba, akuya a kwance. Duk abin da muka tara bai yi tudun akuya a kwance ba.
نعم. ثم دعا الناس بأوعيتهم.
Kenan sai manzo sallama da aka gama tarawa sai ya dora hannunsa kawai.
صلى الله عليه وسلم.
Faqala ma sha Allah an yi qala, ya faɗa abin da Allah ya nufa ya faɗa. Sai manzo Allah ya ce to a kirawo ayarin nan, kowa ya zo da buhu.
نعم. فما بقي في الجيش وعاء إلا ملؤوه وبقي منه.
Ba wani a cikin ayarin da yake da wani buhu ko salka sai da aka cika shi da wannan abincin.
وبقي منه.
Wa baqiya minhu qadara ma ju'ila wa aksara, ya ce abin da ya rage na wannan abincin bayan kowa ya cika tafkinsa da salkarsa, sai ya zama na abin da ya rage kamar yanzu aka abin da aka tara din ne, au aka sa kai ko ma ya mafi yawa.
ولو ورده أهل الأرض لكفاهم.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace wallahi in duniya za ta zo a lokacin sai abincin ya isa. In mutan duniya za su taru kowa ya zo da abin ɗiba, wallahi sai sun ɗiba kuma abincin sai ya isa. Haka sai jina Umar ya ba da wannan kisa. Da aka gama, manzo Allah sallama a nan ne manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم.
Yace na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma wallahi ni annabin Allah ne. Kamar irin yanzu mutum ce sai ni wani, sai manzan Allah Ce haka manzan Allah sallama ya ce.
صلى الله عليه وسلم. نعم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Haka an karɓo hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
أمرني النبي صلى الله عليه وسلم أن أدعو له أهل الصفة.
أن أدعو.
نعم، أن أدعو له أهل الصفة.
Na'am. Abu Huraira ta Allah ya kare yadda gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ni in kirawo masa ahalis sufa. Ahalis sufa wato sufayen zamanin Annabi Waɗanda tara kuddara wadiyara.
صلى الله عليه وسلم.
Hum wato julasa sayyidil anami. Abokan zaman manzon Allah wanda Annabi ya musu rumfa a cikin masallacinsa. Sun kai mutum 70. Amma Abu Nu'aymin mai Hilyatul Auliya da ya kawo sunansu sai da ya kawo su 313.
Na gode.
Duk sunayen ahalin sufa ne wanda in sun yawa su zamo su 313, in ba su yawa ba su 70. Shugabansu Abu Hurairata da Salmanul Farisi su ne manya a wannan halaras.
Radiyallahu anhu.
To su da'iman bayan an gama komai suka zo Madina, sai suka zauna kawai, manzon Allah ya musu rumfa. In aka yi sallar asuba sai manzon Allah ya zauna a ustuwanatul wufudi bayan asuba, sai ya jingina, sai su zo su kewaye manzon Allah, sai su ta tambayar Annabi, su ta masa tambayoyi, Annabi yana ba su ilimi yana shayar da su. Su ne ake ce musu ahalis sufa. Kuma har yanzu gurin yana nan a masallacin Annabi. Idan ka shiga ta babu Jibril hannun hagunka, gurin yana nan an yi tudu da shi kamar haka, za ga an kewaye gurin. Har yanzu duk salafiyancin Saudiya ba su iya tarwatsa wannan gurin ba. An bar shi don ka gane Annabi ya yi ahalin sufa. Kuma inda suke nan ne muwazatu muwajahar raudar Annabi, nan ne gurin daga cikin gidan Annabi ɗakin Aisha in ya fito to kai tsaye wajen sa yake zuwa. Gurin yana nan, dandamali ne yana nan a filin gurin. In ka je ka zauna to galibi duk sufaye a nan suke zama. Galibi sufaye in sun je a nan suke zama. Kana zuwa za ka samu bayan Allah iri-iri, wani in ya zauna shi kenan, wani ko in ka je sai ya isari sai ya tashi ya baka gurin, sai ka zauna kai sallah raka'a biyu sannan ka tashi, sai ya dawo gurin sai ya zauna. Haka akan yi tsakanin sufaye. Wani ko in ya zauna kai ma za ka ce ya tashin ba, saboda ba ya yi alamar tashi kai ka ce mala'ika ne Allah ya girke shi a gurin. Ka je ka dawo yana nan da daddare da safe da ko ba a koran mutane gurin, yana nan. Allah ya kai ka.
Amin.
Ka je ka shiga gurin ka zauna a nan, Annabi yake zuwa ya zauna tare da su, dandamalin yana nan an kewaye gurin, yana nan a cikin masallacin manzon Allah. Daga shi kana tsallakawa ɗakin wato sai da tana Fatima kuma za ka shiga gidan Sayyidina Aliyu.
Daga nan ko sai soran gidan manzon Allah. Daga nan sai farfajiyar annabi inda yake zama kafin ya shiga ɗakunan matansa. To gurin yana nan inda yake zama, ta nan ake shiga in za a shiga rauzar manzon Allah. Ta nan gurin ake shiga in za a buɗe a shiga rauzar annabi. To ahlul sufa sai manzon Allah ya ce da shi sai jina Jabi Abu Huraira, je ka ka kirawo min mutanenka, suna zaune a wannan gurin.
فتتبعتهم حتى جمعتهم.
Abu Huraira ce na dinga bin su ina taso su, sai da na taso su duk sai da suka hallara suka taru.
نعم. فوضعت بين أيدينا صحفة.
Sai aka ajiye wata gidauniya ta abinci a gabanmu.
فأكلنا ما شئنا.
Muka ci daga wannan wato akushin.
وفرغنا وهي مثلها حين وضعت.
Wallahi da muka ci mu 300 ɗin nan da 13 ko mu 70 ɗin nan, sai da muka ci muka batta yadda take.
إلا أن فيها أثر الأصابع.
Ba abin da za ka gane cewa wannan abincin an taba sai dai irin kamar yara sun ci tuwo. Kaga za ga nan an sa hannu ko wannan an gutsar nan wannan irin haka za ka gani, amma yadda aka ajiye abincin haka yake. Mu 70 kowa sai da ya ci ya ƙoshi, amma abincin yana nan yadda yake, kawai alamar an sa hannu za ka gani. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
An rawaito daga sayyidina Ali dan Abi Talibin, Allah ya kare da gare shi, ya ce
جمع رسول الله صلى الله عليه وسلم بني عبد المطلب.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara ‘yan uwansa lokacin da wa'anzir ashira ta kal'aqrabi na ta sauka.
Na'am.
Sai ya kirawo Banu Abdul Muttalib.
نعم.
Yayi shele ya ce ina Banu Abdul Muttalib suke?
نعم. وكانوا 40.
Mutum 40 ne, su 40 annabi ya tara.
نعم. منهم قوم يأكلون الجزعة.
A cikin mutum 40 ɗin nan fa akwai wanda shi kada yana iya cinye akuya guda ɗayan aka gasa.
ويشربون الفرق.
Kuma a kawo ƙwaryen nono in ya ɗaga sai ya sauke.
نعم.
In ya ɗaga in ya sauke ta ƙare.
نعم.
Irin waɗannan mutane kakan girka girkan mutane ne.
Na'am.
Har yanzu akwai irin waɗannan mutanen, in kana ɗawafi za a gansu, wani in ya matse ka sai ka ji numfashin ka ya ɗauke. Ko za ku shiga ziyara da shi, in aka danna ka ganka a jikinsa, in ka kalle shi sai ga kamar numfashin ka zai ɗauke. To irin wannan aka yanka akuya aka soya aka ana hira yana ci ana hira sai ya cinye akuya. In ku ya ɗauki ƙwaryar nono ya kafa, in ya ga dama sun ya sauke ma ƙwaryar ta ƙare. To irin wa'annan mutanen su 40 annabi ce a kirawo.
فصنع لهم مدا من طعام.
Sai Annabi sallama ya ce a kawo mudan nabi. An san mudan nabi? Ai bai wuce gwangwani nawa ba. Mudannabi gwangwani huɗu ne. Sai annabi ya ce to a kawo mudannabi guda, gwangwani huɗu kenan. Sai ce a dafo abinci gudannabi guda.
فأكلوا حتى شبعوا.
Sai da guda kwa wato guda wato gwangwani hudun ko mudannabin guda ɗaya da aka dafa, wannan mutum 40 kaɗinsu sai da suka ci suka ƙoshi.
وبقي كما هو.
Abincin ya zamo yana nan kamar ba su ci ba.
ثم دعا بعس.
Sannan manzo sallama ya ce a kawo tandawara ta ruwa.
نعم.
Ɗan irin ɗan ƙoƙo haka, ba ƙato ba, bai kai ƙwarya ba, shi ko ba ƙoƙo ba, shi ne tandawara.
وشربوا حتى رووا.
Annabi ya kawo musu ya ba su, kowa ya sha ya miƙa ɗan uwansa ya sha mashafar turare, shi ma ya sha mashafar turare, sai da mutum 40 ɗin nan suka sha suka ƙoshi.
وبقي كأنه لم يشرب منه.
Sai aka dawo da manzo Allah ƙwarya kamar ba sha komai a ciki ba.
صلى الله عليه وسلم.
Da wanda zai iya cin naman akuya shi kaɗai ya cinye, kaga ka ce zai iya cin kwano guda na abinci. Da wanda zai iya shanyan ƙwaryar nono guda shi kaɗai, to yanzu an ba shi ƙwaryar nono da bata kai ƙwarya ba, su 40 sun sha kuma kowa ya ƙoshi, ruwan kuma yana nan. Ka san wannan albarka ce da mu'jiza.
وقال أنس رضي الله عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم حين ابتنى بزينب أمره أن يدعو له
Sayyidina Anas Allah ya kare da gare shi ya ce an yad'u lahu qauman simahum. Sallallahu sallama sanda ya auri sayyidatina Zainabu, amma ikhtiladin na mai ruwaya ne, sayyidatina Safiya ne.
نعم.
Sanda ya auri sayyidatina Safiya, sai annabi ya umarci sayyidina Anas dan Maliku an yad'u lahu qauma, ya ce je ka ka kirawo min sammahu, je ka kirawo min wane da wane da wane da wane, shine sammahu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi ya ambaci sunansu, je ka ka kirawo min su.
وكل من لقيت.
Mallaki ta da annabi ya lissafa sai ce kai, Duk ma wanda ka gani ka kirawo.
نعم، صلى الله عليه وسلم، حتى امتلأ البيت والحجرة.
Har sai da mutane suka cika farfajiyar gidan Annabi, aka cika ɗakunan gidan Annabi.
نعم، وقدم إليهم تورا فيه
قدر مد من تمر جعل حيثا فوضعه قدامه وغمس ثلاث أصابعه وجعل القوم يتغدون ويخرجون وبقي التور نحوا مما كان. Abin da aka yi, manzo sallama da ya ga an cika gidan, sai ya ce a ɗauko masa tsaki ko dambu, shine haisu.
نعم.
Ai tsaki ake dafawa ko? Ai da tsaki ake dambu. Sai ya ce a ɗauko masa tsakin nan, aka ɗan zuba dabino a ciki da wannan tsakin aka yi. Kamar yanzu a ce an dafa dambu kuma an sa albasa. To haka aka yayyaga, aka ɓaɓɓara dabinon, aka jajjefa, aka dafa wannan dambun a tandawara. Tandawara kamar abin da ba ƙwarya ba ko ba ƙoƙo ba.
Na'am.
Sai Annabi ya ce to a kawo, aka kawo, sai aka juya, ya juya, sai ya sa ɗan yatsunsa guda uku wanda da su yake cin abinci. Waɗannan ɗan yatsun.
نعم.
Alwusda wasabbabat wal ibham. Alwusda wannan, wannan, wal ibhama wannan, wal ibham, shine waɗannan guda uku. Da aka kawo wato ainihin dambun, sai Annabi ya sa waɗannan ɗan yatsunsa masu albarka, sai ya juya, ya juya, sama ta koma ƙasan, ƙasan da gefe, duk ya juya, ya sa ɗan yatsunsa masu albarka.
نعم. وجعل القوم
Wa wada'ahu qauma, sai ya sa shi a gabansa. Waja'ala alqauma yatagaddauna, sai Annabi ya tura ce to ai kuri kuri, nan bakwai, nan bakwai, nan bakwai, nan biyar, nan bakwai, a kewaye.
نعم.
Sai aka haɗa aka kewaye, sai a ɗauki wannan ƙwaryar sai a ajiye ta a nan. Sai mutum bakwai ɗin nan su ci, su ci, su ci, su ci, su ci, su ƙoshi. In sun tashi sun ƙoshi, sai a ɗauke, sai a ajiye a wannan da'ira. Mutum bakwai su ci, su ci, su ƙoshi.
Na'am.
Sai da duk wanda suke cikin gidan Annabi aka yi kuri kuri, kowa ya ci ya ƙoshi.
وبقي نعم.
Hatta haraju wa ya kharajuna, in mutum ya ci ya ƙoshi sai ya tashi ya fita.
Na'am.
Wa baqiyat tawru nahawun mimma kana, wannan tandawara tana nan kamar yanzu aka ajiye ta a gaban su.
نعم. وكان القوم أحدا أحدا أو 72.
Wasnaini wa sab'ina. Mutanen da suka je wannan gurin mutum 71 ne ko mutum 72.
نعم.
Suka zo suka ci wannan tandawara a ƙwarya na liyafar gidan manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أخرى في هذه القصة.
A wata ruwayar kuma ya zo a cikin wannan kissa dai, ko misalin wannan kissa.
إن القوم كانوا زهاء 300.
Ai mutanen ma da suka ci abincin, dan yini aka yi gidan Annabi ana waliman nan.
نعم.
Sai da mutum 300 suka ci wannan abincin.
نعم.
Saboda ka fita ka ƙoshi ka, Annabi ya ce duk wanda aka gani aka gayyato shi. Sai da aka yini ana cin abinci a gida.
وإنهم أكلوا حتى شبعوا.
Suka riƙa cin abincin nan har sai da kowa ya ƙoshi, mutum 300.
نعم. وقال لي ارفع.
Sai manzo sallama ya ce to ɗauke, tunda kowa ya ƙoshi ɗauke.
فلا أدري حين وضعت كانت أكثر أم حين رفعت.
Wato Sayyidina Anas ya ce wallahi ni na kasa ganewa sanda Annabi ya ajiye ta ne ta fi cika, ko bayan an gama cin abincin ne ƙwaryar ta fi cika.
نعم.
Shi ba zai iya tantancewa ba.
سبحان الله. وفي حديث جعفر بن محمد عن أبيه عن علي رضي الله عنه.
Ya zo a cikin hadisin nan na Jafaru dan Muhammadu dan Muhammad al-Baqiri daga Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi. Hadisi ne munqadi, amma hadisi ne wato musalsali daga iyalin gidan manzon Allah.
Na'am.
Kuma dama ai abin nasu ne.
نعم.
Abu ne daga uwa zuwa uba zuwa kaka zuwa jika zuwa tattaɓa kunne.
Na'am.
Haka suka yi. Jafaru bin Muhammad, shi kuma Jafaru Sadiku, shi kuma Muhammad al-Baqir, shi kuma Muhammad al-Baqir din dan Aliyu Zainul Abidina, shi kuma dan Hasan al-Musanna, shi kuma dan Hasan bin Ali. Hasan ɗin nan kuma dan Aliyu, Aliyu mijin Fadima.
نعم. أن فاطمة طبخت قدرا بغذائهما.
Tirmidhi yake cewa wannan isnadin da abin da yake gabansa, ko ciwon hauka mutum yake, in aka rubuta masa aka yi laya sai ya warke. Haka Imamu Tirmidhi ya ce, ko hauka mutum yake ciwo aka rubuta wannan isnadin aka bai sai ya warke. Ko da ke an ce dai ba kyau laya ba ko, amma dai da ne, yanzu kuma an dawo an ce ta halatta.
نعم.
Da an ce ba kyau, shirka ce, kafirci, yanzu dai kuma an dawo an ce ba laifi ka naɗa layar kasa.
نعم.
نعم.
Yace daga Sayyidina Ali, Allah ya kare da gare shi, yace
أن فاطمة طبخت
kidan ligiza'ihima, na Fadima ta dafa abinci wanda zai ishe ta daga ita sai mijinta Sayyidina Aliyu.
نعم، ووجهت عليا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليتغذى معهما.
Da ta gama abincin sai ta aiki mijinta wajen manzon Allah ya kirawo shi.
نعم.
Ba wai abun kunya ba ne dan an aike ka.
نعم.
Ba girman kai ba ne dan matarka ta aike ka. Eh, a alheri ne wani in an isa a aike shi mana. A aike shi mana. Daraja ce ma matar ta kamata aike ka. Ai daraja ce. Eh, daraja ce. Saboda in kaga mutum yana treating din mace kamar baiwa, alama ce cewa baiwa ce ta raine shi shi ma. In yana treating nata, yana mu'amala da mace kamar baiwarsa, to alama ce cewa ya rayu a hannun baiwa ne. Allah ya sa an fahimta.
نعم.
Shi yasa annabi ya ce ba mai girmama su sai mai girma, ba mai wulaƙanta su sai wulakantacce. Ni na fi ku kyautata wa iyali na, in ji annabi. Wanda ya fi kowa daraja a gun Allah, wanda ya fi kyautata wa iyalansa. To ni na fi ku kyautata wa iyalin nawa. Shi ba su suke yaji ba, shi yake yaji.
صلى الله عليه وسلم.
Sayyidul qaumi. Allah ba mu albarka annabi. To Fadima sai ta aiki mijinta, je kaka kira mana annabi ya zo mu ci abincin nan da shi. Kana ga kakanti ka je siyayya, ana kana bata da aiko ka aka an isa aike ka. A to ne mutum aka aiki Ali, Sayyidina Ali.
فأمرها فغرفت منها لجميع نسائه صحفة صحفة.
Manzo sallama da ya zo sai ya ce da ita, to wannan abincin gashi a ƙwarya guda kin dafa mana, ɗebo ƙwarya wasu ƙwarerayin. Sai aka ɗebo aka dinga zuba, sai ce to dinga miƙa wa maƙotanki da aminanki.
نعم. ثم
Duk maƙota, duk wanda suke gidan da maƙotanta da cikin gidan Annabi sallama da maƙota da ƴan uwa da aminai, na Fatima sai da ta ba su a wannan ƙwaryar. Kuma kowa ana ɗiba sai an cika masa ƙwarya ake kai masa.
ثم له صلى الله عليه وسلم ولعلي.
A ƙarshe sai Allah ya ce to ni ma a zuba mun da ni da Sayyidina Ali.
نعم.
Sun malaha ya ce to sai ma sai ki zuba.
نعم.
Kai mai rabo, kaga yadda ake rabo ko? Ba in an zo za a fara rabon sai ga liman ya ɗaga ya fara sawa a jihu. Sai ya fara sawa a jihu ka ai rabon cikin gida ko rabon me ake cewa rabon tukunya, sai ya fara sawa a jihunsa. A'a, ka ba wa koma saƙil qaumi akhiruhu. Annabi ce mai ba wa mutane shine na ƙarshe.
نعم.
Amma da liman ya ɗaga gora zai raba, in ya ɗebo ya fara kamfata a jihunsa, to ba haka ake yi ba. Eh, ka fara bayarwa, abin da ya rabu to kai ne naka. Mai rabo a ƙarshe yake ɗauka.
ثم رفعت القدر.
Sannan bayan Annabi sallama ya gama ɗiba sai ya ɗauko, sai ya ce to a ɗauke wannan ƙwaryar, sai aka ɗauke ƙwaryar.
وإنها لتفيض.
Wallahi bata gushe ba, kumbura take a abin da ke cikinta. Ƙullun da ke cikin kumbura yake, bai ƙare ba.
قالت.
Shi yasa manzo sallama ke cewa ma na ƙasa malin sadaka. Na rantse muku da Allah, bayarwa ba ta tauye dukiya. In dai zaka bayar, Allah zai mayar maka. Allahumma a'i munfiqan khalafan. Allah ne wakilta mala'ika kullun zai gaya ma a kunnen ka na dama. Allah duk wanda ya bayar ka ninka masa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Na hagu kuma yana cewa waɗi mumsikan talafa. Duk wanda ya yi ruwa Allah ka sa ma asara a cikin samu. Kana ta neman amma ka kasa tara kuɗin. Ba ka sadaka, tsoron talaucin kake, shi yasa talaucin yake binka. Ka san duk abin da kake tsoro shi yake samun ka. Duk abin da kake shakka kake tsoro shi yake hawan ka. To ka haƙura da yadda manzon Allah ya faɗa, ka ba da, Allah zai mayar maka. Manzon ladhi yuqridu Allah qardan hasana fa yudaifuhu. Haka Allah ya alƙawari, wa zai ban aro ko bashi, ni kuma zan ninnin kamar ninkin ba ninkin. Haka Allah ya ce. To kai ka taɓa ba Allah kuma kai tsiya? Ba zai yi ba wallahi. Shi yasa a koyi alheri. Kaga dai manzo Allah ya zo bai ce na Fatima a na gode to ɗauki, bai mata haka ba. Sai ce to zuba a fara kaiwa makotanki, shine gishirin arzikin ki na gobe. In ka ba da na yau to na gobe ka hararo.
نعم.
In ka riƙe na yau to asara ka sa a gobenka.
نعم. قالت.
Sai Fadima ta ce,
فأكلنا منها ما شاء الله.
Wannan abincin shi muka riƙa ci a gidana tsawon lokaci. Wannan kullun da manzo Allah ya zo ya sa mana albarka a ciki, shi muka dinga ci tsawon lokaci a gidana. An daina yunwar abinci, kaji ba? An daina yunwar abinci.
نعم. وأمر صلى الله عليه وسلم عمر بن الخطاب
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci Sayyidina Umar dan Haddabi
أن يزود 400 راكب من أحمس.
Ya ɗaura wa mutum 400 mahaya raƙuma ko dawakai, mutum 400 daga Banu Ahmasa, wata ƙabila ce. Sai na manzo Allah ce sai na Umar loda musu abinci, kowa akan raƙumansa su 400. Abincin da raƙumi ba zai ɗauka, aka ce a loda wa mutum 400, ba za ka ji gwargwadon abincin.
نعم. فقال يا رسول الله.
Sai manzo sai ya ce, sai na Umar ya ce, ya ma'aikin Allah,
ما هي إلا أصوع.
Ya Rasulullahi, ɗan sa'o'i ne, kwano kaza ne fa, ka ce a ba mutum 400, ‘yan kwanuka ne haka da basu ba yawa kaɗan abincin, kuma ya Rasulullahi ga wannan ayarin ka haɗa ni da su in je in ba mutum 400 wannan abincin.
قال اذهب.
Sai manzo Allah ce, kai Umaru, je ka kai abin da na ce ma.
فذهب فزودهم منه.
Sai na Umar kullum ya tafi sam'an wada a can ya Rasulullahi. Ya tafi kurin ya sa kwano ya dinga kai kawo kayanka, kai a zuba maka yadda kake so, yadda raƙuminka zai ɗauka, sai a ɗora maka akan raƙuminka a kwaɗa ka, sai da ya ba mutum 400 wannan abincin.
وكان قدر الفصيل الرابض من التمر.
Wannan abincin da annabi ya ce a raba fa, wato dabino ne, dabino ne bai wuce a ce raƙumi, ƙaramin raƙumi a kwance ba, kamar yadda aka yi na waccan akuya ƙarama. To shi kuma raƙumi ƙarami ya kwanta, haka yawan dabinon yake. Annabi ya ce loda musu, kai wa kowa lodi akan abun hawansa mutum 400.
وبقي بحاله.
Ko kura ce amalanke, ba raƙumi ba, kurar ruwa da ake turawa ina aka ce a loda maka abinci ka tafi da shi mutum 400, buhu nawa za a yi? Buhu nawa za a yi? Ka san dai yanzu wannan kurar da za ta iya ɗaukar buhu uku ko huɗu. Ko a loda za ta iya ɗaukar buhu uku ko huɗu. To raƙumi kan ya cika raƙumi ya kai raƙumi, kayan da kanta take ɗauka shi raƙumi yake ɗauka. Mota kanta in aka ɗora masa to shine abin da raƙumi yake ɗauka in ya kai raƙumi. Wato kamar ka ce tan uku ko huɗu na siminti. Shi raƙumi in ya isa raƙumi ake jibga masa yana kwanta sai ya ɗaga da shi. To wannan lodin ya ce a mutum 400 kowa a loda masa iya yadda raƙuminsa zai ɗauka ya tafi.
وبقي بحاله.
Wani aiki fa sai manzon Allah.
نعم صلى الله عليه وسلم.
Mu'ujiza sai manzon Allah.
وبقي بحاله.
Da aka gama loda mutum 400 sai da Umar ya ce dabinan yana nan kamar ban ɗiba ba. Yana nan yadda annabi ya ce a zuwa ɗiba. Wallahi arziki tafi yana cikin manzon Allah. Kuma duk wanda ya ɗan fara da annabi wallahi sai ya samu arzikin annabi. Arziki sai manzon Allah. Ana bayyana da sifar babun saboda a halitta a koya maka haƙuri, amma ba dan babu ba ne.
صلى الله عليه وسلم.
A'a, Allah ya hore masa duk abin da yake so ya zama dinari ya ɗauka ya zama. Allah ya hore wa manzan Allah wannan. Duk duwatsun Maka, Uhudu da kansa yake gaya wa annabi, ka yadda in zama gwal ka ɗiba. Manzan Allah ya doke shi da ƙafa ya ce uskut ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidaini. Yace Uhudu nutsu, annabin Allah ne da siddiqu da shahidai a kanka. Ba dukiyar muke buƙata ba. Warawadathu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Daga musu kai ya jiƙai duwatsun Maka ne suke zuwa dan Allah mu zama gwal ka ɗiba duk inda kake so ka tafi da mu ayyama shamami. Sai manzo Allah ya ɗauke kansa, ba ta su ake ba, ba su isa ya kalle su su zama gwal ya ɗiba ba. Shi annabin gwal ne, rahmatul lil alamin Allah ya turo shi.
صلى الله عليه وسلم.
Kamar yanzu a ce ga ATM ina duk inda zaka kai amfani da shi, ga pin number ka, ga pin number ta. Wani ko mata sabi ba pin number ba ma, ko pin number bai bata ba. To ka ce ga ATM ina, ga dala account ina, kuma ATM din gashi, ga kuma pin number.
Duk inda ka ga kana da buƙata, bismillah Malam Musa. Za ka karɓa? To haka Allah yi wa ma'aikin Allah, duk inda kake so ka taɓa ya zama dinari, taɓa. Annabi cewa na buƙata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai bayi su ba Allah, ka gafarta musu, ka ba su aljanna. Ni shine burina. Salati nawa kai kuma kake masa? Shi ya nema ka wancan alfarma, kai salati nawa kake masa?
Na'am. من رواية دكين الأحمسي.
A cikin ruwayar Dukain al-Ahmasi min riwayat Jaririn, daga ruwayar Jariru.
ومثله من رواية
Haka nan ya zo misalin wannan daga ruwayar nan ta Nu'man bin Muqarrin al-khabara bi ainihi, irin wannan labarin.
إلا أنه قال
Sai dai a wannan ruwaya kuma mai ruwaya cewa ya rakibin min Muzainata, mutum 400 mahaya da kayan adon, wato da kayan dakonsu na dabbobi da dabbobin, mutum 400 annabi ya lodi.
400
Ya ce sai na Umar ya musu lodin abinci da abincin da bai kai girman raƙumi ba a kwance. Sallallahu alaihi wasallam. To ina ganin lokacin yayi ko?
Na'am.
To amma sai mu isi da wannan, amma babun duk babi ne da kawai yanzu farin ciki za mu ta gangarawa. Abinda Allah ya yi ta ba manzan Allah ne kawai, wanda cewa ba wani mahaluki da Allah ya yi wa irin wannan. Sa albarka a cikin hannun manzan Allah, sa albarka abinci yayi yawa da albarka annabi. Allah ka sa albarka a rayuwarmu mu ma, Allah ka sa mana albarka, albarkan manzan Allah.
آمين.
Ka sa mu haɗu da wannan tagomashi na albarkan manzan Allah. Allah ka sa wa rayuwar mu albarka. Allah ka sa wa rayuwar mu albarka. Allah ka sa wa rayuwar mu albarka saboda albarkan manzan Allah. Allah ka yi riko da hannayen mu saboda albarkan manzan Allah. Allah ka yi riko da hannayen mu saboda alfarma annabi. Allah ka yi riko, ka sa albarka a cikin sana'o'in mu, ka sa albarka a gidajen mu, ka sa albarka a ayyukan mu, ka sa albarka a zuriyarmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a jama'anmu, ka sa albarka a masoyanmu, ka sa albarka a jama'armu, ka sa albarka a ƙasarmu, ka sa albarka duk inda muka fuskanta, ka sa albarka cikin shugabanninmu, ka sa musu albarka, kai musu albarka dan albarkar ta shafe mu ya Allah. Allah ka warware mana duk matsalolin rayuwar nan. Allah ka mana mafita albarkar manzon Allah. Ka sa albarka a rayuwar tamu dan albarkar manzon Allah. Ka lulluɓe mu da suturarka dan albarkar annabi. Ka yi riko da hannunmu dan albarkar annabi. Allah ka tsaida mu a ƙofar ka, ka ci da mu a taskarka. Allah ka amintar da mu dan albarkar annabi. Allah ka ɗauke mana wahalhalun rayuwa dan albarkar annabi. Ka ɗauke mana wahalhalun mutuwa dan albarkar annabi. Ka ɗauke mana wahalhalun kiyama dan albarkar annabi. Ka ɗauke mana wahalar kabari dan albarkar annabi. Ka ɗauke mana wahalhalun duniya da lahira dan albarkar annabi. Allah ka azurta mu da haɗuwa da annabi, ka azurta mu da ganin annabi, ka azurta mu da ziyarar annabi, ka azurta mu da san annabi, ka azurta mu makotaka da annabi duniya da lahira, saboda arzikin da ka kulle a cikin manzon Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.